Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV. Ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar mun ɗora.
A can suka baro motarta ya dawo da ita. Ko sallama ba su yi wa Gwaggo ba, yana ajiye ta ya fice zai je gidan Sadiq. A lokacin Sadiya ta kirawo Gwaggo ta ce, "Yauwa Gwaggo, kada ki ce za ki kira Mai Martaba, ki haɗa shi da Prince." Gwaggo ta yi yaƙe ta ce, "To shi kenan." Daga nan ta ɗauki waya ta kira mahaifiyarta. Suka yi ta hira ba tare da ta gaya mata komai ba. An jima can ta aika aka kirawo mata Salame. Ta damƙe kunnenta ta murɗa da ƙarfi. "Ke, kina binne mini layin nan ko kuwa? Idan baki gaya min gaskiya ba, sai na yanka ki, kuma baki isa ki tafi wata makaranta ba, tunda ba gidan ubanki ba ne." Hawaye suka zubo Salame ta ce, "Don Allah kada ki raba ni da karatun nan. Wallahi ni ma ina so in yi ilimi kamar ke." Sadiya ta buɗe baki tana kallon ta. "Ah, har ki mutu ba za ki taɓa yin ilimi kamata ba. Ke jahilarki da ke ɗin ce za ki iya yin ilimi kamar ni? Sadiya Suraj, tunaninki ya gaya miki ƙarya. Idan kuwa masu ɗaure miki ƙugu suke zugo ki suna gaya miki ƙaryar za ki koma, za ki kamo ni a ilimi, ki gaya musu in ji ni, ni Sadiya Suraj, ƙarya suke yi. 'Yar ƙauye jahila, za ki je ki birne mini layin nan ko kuwa sai na aika an yankan innarki." Ta duƙar da kai kawai tana jin kalaman Sadiya suna yi mata ƙuwa a kunne. Ta sake samun ƙwarin gwiwa, ta ci burin sai ta yi ilimi fiye da wanda Sadiya ta yi. Ta ci burin sai ta goge sunan jahilar da aka yawaita ɗora mata, sai ta ba su mamaki. "Za ki je ki birne ko ba za ki je ba?" Ta sake yin ƙasa da kanta. "Zan je." Ta sakar mata kunnenta, ta kwaso mata, ta bata. Ta juya kawai ta fice, ta haɗu da Ramma. Ta dube ta sosai. "'Yar amana, kukan me kike yi? Menene kuma wannan a hannunki?" Hannunta ya kama rawa, jikinta babu inda baya ɓari. Bata matsa mata da tambaya ba, amma ta ci burin sai ta ga menene yarinyar nan take ɓoye mata. "Wuce ki je gida idan baki jin daɗi ne." Da sauri ta wuce har tana harɗewa. Bayan sallar isha ta ɗauki jakarta da kuma layin nan ta fice. Ko tsayawa cin abinci ba ta yi ba. Tana ta sauri akan idan ta dawo sai ta ci. Daga nesa kaɗan da shi ya sake jiyo ta tana cewa, "Wallahi ba zan iya cutar da kai ba. Allah ka kawo mini mafita. Yarima, kana da girma da ƙimar da ba zan iya cutar da kai ba." Tsaf ya ji me take cewa, amma kuma zuciyarsa ta ƙaryata abin da kunnuwansa suke jiyo masa, domin yana ganin yarinyar ta yi ƙanƙanta da yawa da za a ce ita ke zaro irin wannan kalaman. Sannan kuma menene haɗinsa da ita? Yana nan tsaye ya yi nisa cikin tunani, bai san lokacin da har ta ƙaraso gabansa ba. Ta ci karo da shi wanda ta buge kanta sosai. "Wash, kaina zafi," ta furta cikin wata murya. Muryar da ta daki ƙahon zuciyarsa. Ya yi saurin tallabo ta. Bai san me ke damunsa ba, bai san me ya shiga cikin kansa ba. Sai ji ya yi ya haɗe ta da ƙirjinsa, ya sanya bakinsa daidai saitin kunnenta, yana magana a hankali. "Sorry please. Ki daina fitowa a irin wannan lokacin ke kaɗai, kin ji? Har yanzu kan yana miki zafi?" Ƙafafunta suka ɗauki rawa. Tunda Allah ya halicce ta, bata taɓa tsintar kanta a cikin yanayi irin na yau ba. Cikin sanyin jiki ta sake narkewa a jikinsa. Wani abu ne da suke ganinsa tamkar a mafarki. A hankali ta gyaɗa kai alamun babu zafi. Cikin sanyin jiki ya zame jikinsa a nata, ya ɗauko mata jakarta, sannan ya miƙa mata ya wuce kawai. Har ya shiga gida bai daina tunanin yanayin da ya tsinci kansa ba. Wani abu ya ci gaba da yi masa yawo a tsakiyar kai. A yadda Sadiya ta gan shi, ta zaci bai da lafiya ne, don haka a karo na farko ta shiga kicin, ta dafa masa shayi, ya karɓa yana kurɓa a hankali. Hoton abin da ya faru ya dinga haskowa, yana jin jikinsa yana ƙara macewa. Sadiya ta zo tana shige masa, nan da nan ɓacin rai ya ziyarce shi, ya ɗan ja tsaki. Hakan ya sa ta kalle shi sosai, sai kuma ya waske yana cewa kansa ke ciwo. Kwana biyu ya ta jiran kiran Mai Martaba akan Gwaggo, shiru, yana ta mamaki. Haka zalika bai sake fitowa wurin da yake zuwa da daddare ba. Ya ci gaba da sabgogin ayyukansa.
Haka zalika ya daina yin wata mu'amala da Sadiya. A cewarsa dole sai sun gama shan magungunansu. Salama kuwa a sanyaye ta dawo ɗaki, ta fasa zuwa makarantar kawai. Ta zauna shiru. Ramma ta dube ta sosai sannan ta haɗa rai. Yanzu ke Salamatu, tsakaninki da Allah, duk yadda Fulani ta riƙe ki, cin amanar su zaki? Sai na gaya mata duk abubuwan da kike shukawa a gidan nan. Jikin Salama har yanzu a sanyaye yake. Jin maganganun Ramma ya sa ta zuba mata idanu kawai. Tana jin hawaye yana zuba. Dama ƙiris take jira. Shikenan, maganar Sadiya ta tabbata. Za ta taɓa yin ilimi ba, bata iya magana ba, sai ita Ramma ce ta ci gaba da magana. Yanzu ki gaya mini, waye kike yi wa asiri da uban layu? Da uban layu. Na warware laya ɗaya. Na ga sunan Yarima. Duk irin yardar da Fulani ta yi da ke? Salama ta gigice ta goce da kuka. Cikin kuka ta labarta mata komai da kuma dalilin zuwanta gidan. Ta roƙe ta akan kada ta gaya wa kowa, gudun kada a kashe mata innarta. Ta yi mata rantsuwa akan ba ta birnewa, zubarwa take yi ko ta ƙona. Ramma ta girgiza kai cike da mamaki. Shikenan, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu komai zai zo ya wuce. Babu wanda zai ji. Ke dai ki tsare gaskiyarki, kuma gobe ki shirya zan kai ki gidan innarki. Ki kwana 2 kafin ki dawo ranar Litinin. Insha Allah za ku wuce makaranta. Allah yi maki albarka. Farin ciki ya sa Salama ta runguma Ramma tana kuka. A can ƙarƙashin zuciyarta kuwa tunanin Salim ne yake neman ya hargitsa tunaninta. Da zarar ta tuna sassanyar kalamansa a kunnenta, sai ta ji gaba ɗaya jikinta ya mutu. Washe gari Fulani ta haɗa mata 19 ta arziki. Ko inda Sadiya take bata kalla ba, saboda ta yi mata gargaɗin idan har ba ita ta kirawo ta ba, kada ta kuskura ta shigo mata. Salama ta dinga kallon ko'ina tana jin farin ciki yana ratsa ta. Innanta tana tsakar gida tana tata. Ganin Salame ta washe baki tana jin wani irin daɗi. Gaba ɗaya ta faɗa jikinta tana murna. Inna Sabuwa ta dubi Ramma ta yi mata sannu da zuwa, sannan suka shiga ciki. Bakin Salame ya ƙi rufuwa, musamman da ta ga innarta ba ta cikin wahala. A nan ta ga ashe innarta ta ɗauko wata yarinya a ƙauyensu ta dinga taya ta zama, mai suna Suwaiba. Inna ta aika maƙwabta aka siyo musu alala. Ramma ta saki jiki ta ci sosai, sannan suka gaisa. Ita kuwa Salame tuni ta fice zuwa gidan su Samira. Inna ta yi mata godiya, sannan Ramma ta fito da saƙonnin Fulani da kuma buƙatar Fulani akan Salame. Inna ta fashe da kukan farin ciki, ta ɗaga hannu sama ta ce, "Alhamdulillah, addu'ata ta karɓu. Yau wai Salame ce za ta zama haka. Yau ita ce za ta ziyarci makaranta. Makarantar ma ba ta gwamnati ba. Allah na gode maka." Ta ci gaba da gunjin kuka. Ramma ta kasa riƙe hawayenta, don haka ita ma ta shiga taya ta, don ta fahimci suna tsananin buƙatar taimako. Kwanaki 2 suka yi cikin farin ciki, sannan suka dawo. Salama sanye da uniform, farar riga da blue black ɗin skirt, an gyara gashinta, an raba biyu, an kitse an zubo mata. Ƙafafunta sanye da kambas da fararen safa. Tana goye da ƙaton jakarta, duk da bata goge sosai ba, amma kuma ta yi kyau. Saddiƙa ta dube ta suka yi murmushi. Sun so a kai su makaranta ɗaya, amma Fulani ta ce ba za ta kai su wuri guda ba, gudun kada su ƙi yin karatu. Duk da Fulani ba ta jima da haɗa su ba, amma sosai shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Ko alama ba su taɓa jin ƙyamarta ba. Fulani ta dube ta tana murmushi. "Kin yi kyau ɗiyata. Wani suna za ki dinga amfani da shi a makaranta?" Ta yi tambayar da zolaya. Salama ta rufe fuska, ta buɗe tana dariya, ta ce, "Salama Hashimu." Sadiqa ta ɓata fuska ta ce, "Sunanki Salma Hashim. Stop calling your name Salama, please." Ta ƙara shaida dagula fuskarta. Ta gyaɗa kai sannan ta nanata cikin sansanyar muryarta, "My name is Salma Hashim." Duk suka yi murmushi. Fulani ta yi musu nasiha mai ratsa jiki. Salame har da hawayenta. Duk hanyoyin da Sadiya ta bi domin ganin an hana Salame zuwa makaranta, abin ya faskara. Salame suka fito, an riga an zuba musu kayayyakinsu a mota. Saddiƙa ta kamo hannunta suka yi ta ratsa wasu wurare masu kyau da ado. Tunda take a gidan Bata taɓa bin hanyar ba. A karo na farko da suka ziyarci wani wurin shaƙatawa mai martaba. Gani ta yi duk sun tsugunna a ɗan nesa da wurin, hakan ya sa ita ma ta tsugunna. Tana jin sun yi sallama, ita ma ta bi da sallama. Mai martaba ya amsa tare da ba su izinin ƙarasowa. Suna shigowa suka sake zubewa a gabansa suna gaishe shi. Ya dubi Salame, Fulani ta ba shi labarin komai a kanta. Ya yi murmushi ya ce, "Kun samu ƙarin ‘'yar uwa ko?" Duk suka yi shiru suna murmushi. Ya ce, "Masha Allah, ku kula da kanku da mutuncinku da kuma martabar gidan da kuka fito. Ina so kuma ku ɗauke ta tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Allah yi muku albarka." Duk suka amsa da amin. Ya miƙa musu hannu kamar yadda ya saba. Duk suka miƙo masa. Da ƙyar Salama ta iya daidaita kanta ta miƙa masa. Ya ciro wasu kuɗaɗe da ya saba ba su. Kyauta ce shi da su yake miƙawa. Duk ya ba su daidai. Suka karɓa suna sake ƙasƙantar da kansu suna godiya. Har suka fito suka shiga tsaleliyar motar masarauta, bata samu ganin Salim ba. Haka zalika bata ji an ce za a je a yi masa sallama ba. Har suka baro masarautar idanunta yana kan hanya. Ta ji hawaye masu zafi suka sauko mata. A nan take jin Saddiƙa tana cewa Yaya Salim ya fice tun da sassafe. Bata ji daɗin yadda ba su yi sallama ba. Tana ganin sun fice gaba ɗaya, ta sake ɗago dara-daran idanunta. Tana jin kamar shi kenan ta tafi kenan, ba za ta sake dawowa ba. A zuciyarta ta ce, "Ƙaddara ta tana cikin wannan masarautar, sai wata rana Yarima." A can masarauta kuwa Salim ya shiga tashin hankali da jin cewa Salama ta wuce makaranta. Yana da buƙatar saita kansa domin tunkarar aikin da ke gabansa, domin shirye-shiryen barin ƙasar yake yi, sannan zai iya ɗaukar lokaci mai tsawo kafin ya dawo. Zai fara tafiya shi kaɗai, daga baya zai duba yiwuwar tafiya da Sadiya. A gaban likita ya sake dire ta domin gani yake magungunan nan da aka ba su kamar baya aiki. Likita ya gama yi mata scanning ya ɗago cike da mamaki. Bayan ta sauko daga gadon ne suka koma mazauninsu. Ya dube ta sosai ya ce, "Magungunan da na baku suna da kyau sosai. Na yi mamaki. A maimakon ciwon ki ya ragu sai na ga ya daɗa ƙaruwa ne. Me yake faruwa ne? Kuna sharing toilet da masu aikinku ne ko kuma?" Sai ya yi shiru tare da shanye abin da yake son furtawa. Ya ji nauyin furtawa ya kuma gaza sauke maganarsa. Dukansu suka yi shiru na ɗan lokaci. Sannan Salim ya yi ajiyar zuciya. "Doctor, wata magana ce wannan? Ta yaya za ka yi mana irin wannan tambayar? Sanin kanka ne abubuwan da ka lissafo duk ba masu yiwuwa ba ne. In haɗa toilet da masu aiki." Ya ja gauran ajiyar zuciya yana ƙarewa Sadiya kallo. Ya fahimci akwai wani abun da take ɓoyewa. Don haka ya miƙe ya ja wasu takardu. Sannan ya zauna ya ce, "Zan canza muku magunguna, amma sai kun sake kiyayewa." Salim bai sake magana ba har ya karɓi takardar. Sannan suka fice. Suna komawa gida ya sanya gajeren wando ya shiga banɗaki ya dinga wankewa da duk wani maganin da ke cire ƙwayoyin cuta. Sannan ya ɗibo gishiri ya watsa a ciki. Tana zaune tana kallon sa ta ja gauran ajiyar zuciya. Ita gani take yi bokanta ya taimaka mata wajen shawo kan Salim. Sannan mahaifiyarsa ta cire musu idanu da ta saka musu. Jakadiya ta rage musu zarya. Bayan ya gama ne ya yi wanka ya shirya cikin shigar alkyabba. Yau yana da buƙatar zuwa fada. Ɓangaren mahaifiyarsa ya fara wucewa. Ya buƙaci jakadiya ta je ta yi masa iso wurin Fulani. Bayan ta ba shi izini ne ya shigo, zuciyarsa a jagule. Kallo ɗaya Fulani ta yi masa ta fahimci akwai matsala. "Akwai abin da yake damun ka ne?" Ya gyaɗa kai. "Likita ne ya tabbatar mini da ina ɗauke da ciwon nan da ake ɗauka ta hanyar banɗaki. Kuma abin da yake bani mamaki, ban taɓa yin sa ba. Ko ina ƙarami na taɓa yin makamancin irin ciwon?" Fulani ta kafe shi da ido tana tunawa da mafarkin da ta yi da shi a kwanaki 2 da suka wuce. Ta saki ajiyar zuciya sannan ta ce, "Baka taɓa yin irin ciwon ba, kuma insha Allahu babu komai. Zan sa jakadiya ta haɗo maka magunguna. Za ka warke kamar baka taɓa yi ba."
Ya ji daɗin maganar mahaifiyarsa, domin kuwa yana fama da jin zafi da kuma ƙaiƙayi. A nemo mini maganin tun yau in fara amfani da shi, kasancewar ina shan wahala. Fulani ta gyaɗa kai cike da tausayawa. Ka dawo anjima da yamma ka sha. Sauran kuma zan sa jakadiya ta kai maka gida domin matarka ta dafa maka sauran. Ya yi godiya tare da miƙewa ya tunkari hanyar fada. Sai da ya ɗan juyo ya kalli hanyar da yake ganin Salame, sannan ya kau da kansa ya ci gaba da takunsa. Zubewa ya kwashi gaisuwa, sannan ya koma ya zauna. Sarki ya kafe shi da idanu, yana son tantance halin da yaronsa ke ciki. Yana jin ciwon yadda Salim yake nesa da shi. Baya ƙaunar duk wani dalilin da zai sa Salim ya dinga nesa da shi. Sadiq ya shigo, hakan ya sa Salim ya ɗago kai ya dube shi. Sannan ya saci kallon mai martaba. Karab suka haɗa idanu, ya yi saurin sunkuyar da kansa. Salma Hashim suka runguma juna a yayin rabuwa da Saddiƙa a lokacin da aka fara sauke su. Sun so a ce su suka raka ta makarantar, sai dai hakan bai yiwu ba. Tana ɗaga masa hannu, suna ɗaga mata. Tun yanzu idanunta sun raina fata, ta dinga share hawaye. Tana tunanin sabuwar rayuwar da za ta fuskanta. Ita ma aka je aka sauke ta, aka kai ta ofishin shugaban makarantar. Bayan kammala komai, aka kai ta ɗakin su da komai da komai nata. A kusa da gadonta wata matashiya ce da ba za ta wuce sa'arta ba, amma kuma da gani kaga ɗiyar masu kuɗi. Ta yi mata murmushi, sai dai Salma ta kasa mayar mata, sai share hawayenta take yi. Sakina ta taso ta ƙaraso kusa da ita, ta ce, "Kina kewar gidanku ko? Kada ki damu, ni ma sai da na yi irin kukan nan. Sunana Sakina Sadiq, na fito daga Kaduna." Salma ta ɗan yi mata murmushi ta ce, "Sunana Salma Hashim." Daga nan ta yi shiru. A ranar Sakina ta taya ta shirya kayayyakinta, sannan tana ɗan janta da hira. A yadda ta gama karantar Salma tana da ɗan ƙarancin wayewa da kuma ilimi, sai dai kuma akwai jajircewa akan abin da ta saka a gaba. Idan Salim ya faɗo mata a rai, takan nesanta kanta da kowa, tana ware kanta ta yi ta kuka. Duk yadda Sakina ke son ta, hakan bai hana nuna mata karatu ya kawo ta ba. Ta jajirce, ta dage daga bokon har Islamiyya. A lokacin ta sake gogewa saboda Sakina 'yar gayu ce ta ƙarshe. Ita take nuna mata wasu abubuwan wanda tana da su a cikin kayanta, amma bata san amfaninsu ba. Ta koya mata tsafta kafin ka ce me. Kyawun Salma yana sake fitowa, wanda har kwatance ake yi da ita a fagen kyau da kuma ilimi. Ga tarin natsuwa, mayyar karatu ce. Cikin dare kowa na barci, ita tana zaune tana karatu. Sannan ta koya wa kanta yin azumin Litinin da Alhamis. Rayuwa ta ci gaba da miƙawa. Abubuwa da yawa sun zo sun faru sun kuma wuce. Yakumbo da surukinta Waziri suna can suna shirya maƙarƙashiyar da za su yi wa Salim wanda suke so su raba shi da mai martaba. Rabuwa ta har abada. Idan suka samu sa'a har ma suka ɓatar da shi daga doron ƙasa. Ita kuwa Sadiya, tunda Salim ya ƙaurace wa kwanciya da ita, take kallon fina-finan batsa tana gamsar da kanta, ko kuma ta roƙe shi za ta je gaida Gwaggo Sahura. A can take sheƙe ayarta. Salim ya ci gaba da shirye-shiryensa na barin ƙasar. Ya samu sauƙin ciwon sanyin, sai dai ko da wasa Sadiya ta ƙi yarda ta sha maganin da Fulani ta aiko musu. A cewarta wani asiri ne ake so a yi mata. Shi kuma ya gaya mata muddin ba za ta sha maganin ba, ya zama dole ya haƙura da kwanciya da ita. Duk da ya sha zama ya yi tunanin ya Sadiya take yi da babu shi, don ya san halinta kamar yunwar cikinsa. Ya san ba ta juyewa rashinsa a kusa da ita. Ya san mabuƙaciya ce ita sosai. Ranar tana kwance tana kallon fim ɗinta na iskanci, ya shigo bata sani ba. Yana tsaye yana kallon yadda take yi da ƙafafu tana lumshe idanu. Ya leƙa sosai, ya kalli abin da take kallo kuma tana sauraron yadda suke fidda sauti. Ya ja tsaki ya ce a zuciyarsa, sai ka ce ta iya kukan a yayin kwanciya, shirmen banza kawai.
Yanzu abin da Allah ya haramta shi Sadiya take aikatawa da igiyoyin aurenta a kanta. Don ma baka san asalin ƙazantar da take aikatawa ba, shimfiɗarka take kawo ƙaton arne yake kwanciya da ita, a inda kake ganin kamar sirrinka ne kai kaɗai. Ya shigo a fusace ya ƙwace wayar yana huci. Da sauri ta tashi zaune tana kallonsa. Idanunta sun rine sun koma jajir. Jikinta yana ɓari ta rungume shi, tana ƙoƙarin kwaɓe masa kaya. Duk yadda ya so ya fizge daga jikinsa, hakan ya gagara. A lokaci guda kuma tausayinta ya kama shi. Yana da tabbacin sai ya samu zunubi akan abin da take aikatawa. Babu yadda zai yi ya biye mata, ya yi amfani da man shafawa, ya biya mata buƙatarta. Tuni barci ya yi awon gaba da ita, ta ba shi tausayi sosai. Tunaninsa ya daɗu akan yadda zai tafi ya bar ta ita kaɗai. Yana tsoron ta ci gaba da aikata kallon fina-finan da suke nuna tsantsar iskanci irin na Turawa. Ya miƙe ya nufi kicin ya ɗebo abinci ya dawo falo yana ci. Tunaninsa ya tsaya ne akan dole ya nemo robar kariya ya dinga yi mata amfani da shi, gudun kamuwa da ciwon da tuni ya samu lafiya da taimakon mahaifiyarsa. Ya san wahalar da ya sha, don haka dole ya kare kansa. Da ya tuna da zancen haihuwa sai ya sake jin babu daɗi. Yana son ganin ƙwansa a duniya. Duk da hakan ya yanke shawarar zai yi ta amfani da robar kariya har Allah ya taimake shi ta warke, sannan ya dawo batun haihuwa. Da wannan tunanin ya kammala cin abincinsa, ya fito daga wanka yana goge kansa. Ya ganta ta farka, ya sani sai an yi da ƙyar za ta iya zuwa ta wanke najasan da ke jikinta. Tana murmushi ta ƙaraso ta rungume shi. A duniyar Salim yana son mace ta dinga shige masa, tana gwada masa kalolin soyayya. Ya shafi kanta sannan ya ƙarasa ya zauna yana dubanta. Sadiya, zan tafi London. Kullum tunanina ta yadda zan iya barin ki a gida ke kaɗai nake yi. Ta yaya za ki iya riƙe kanki? Kin san kuskuren da kike aikatawa wurin kallon irin fina-finan nan? Kin san haramun ne kallon tsiraicin wasu? Menene abin burgewa a cikin ƙazantacciyar rayuwar Yahudu? Don Allah ki dinga tuna matsayi da darajarki da Allah ya yi maki a matsayinki ta musulma. Kin ɗaga mini hankali ɗazu sosai. Da marairaice, dama ta san sai ya yi mata wa'azinsa na banza. A fili kuma ta ce, to, ka juya mini baya, ka hana ni sakat, ka san matsalata, ni ma haka Allah ya halicce ni. Amma idan na san baka gari ne, ba zan taɓa damuwa ba. Amma a ce yau kana gari ina kallon ka, baka iya yi min komai, kai ma ka san dole in shiga damuwa. Insha Allahu daga yau ba zan sake aikata hakan ba. Don Allah kada ka sake nisanta kanka da ni. Ya shafi kanta ya mayar cikin ƙirjinsa. Sorry, ba zan sake ba, amma idan kin yarda zan dinga amfani da robar kariya har zuwa lokacin da za ki warke. Saboda kin ga kwata-kwata doctor cewa yayi sai mun yi haƙuri da juna zuwa lokacin da za mu gama amfani da magani. Ke kuma kin ƙi shan na Hausa. Duk da ta ji maganar wani iri, hakan bai hana ta amince masa ba, domin tana shan wahala wurin nesanta kansa da ita da yake yi. Ta amince masa, don haka yana fita ya wuce gidan Sadiq, don bai san yadda za a yi ya iya zuwa ya siya wannan abun ba. Sannan yana neman man zaitun da zai dinga yi mata amfani da shi don ganin ya rage raɗaɗin rashin ni'imarta. Sadiq ya kalle shi ya ce, Prince, lafiya dai ko? Sai da Salim ya ɗan shafa kansa kamar yana jin nauyin furta abin da zai furta, sai kuma ya yi fuska ya ce.